Cote d'Ivoire, a birnin Abidjan, unguwar bakin teku. Nan ne fa Faransai ta same ta yi wani katon masallaci, ta tattali 'yan taɗi ne da 'yan Boko Haram da 'yan ISIS da duk wannan mutsiyatan. A nan ne Faransa da ita da Amerika suka kulla yadda aka yi wa a gulbalan nan a Cote d'Ivoire, da sa hannun ƙasar Cote d'Ivoire, don a lalata mana addini, a sa mana yankon jini. Wato duk wata muguwa aƙida da musulmin kirki suka yi faɗa da ita, suka kashe ta, wadda Yahuda suka cinno ta cikin musulmi, musulmi suka yi amfani da ilimi suka kashe wutai. Yanzu Yahuda suka koma na wannan zamanin da su da Amerika da ƙasashen Turai suka wanke ta, suka zo suka gina ta sabuwa. Kai ka ji wai mutum ne wai ana cewa wai masu jihadi a Mali da Niger. Kai baka san ba ko ɗaya daga cikinsu da aka aihe ka ma cikin musulunci aka aihe ka. Kai kake zuwa can wa'azi, kai ka je can karatu, ka je Borno, ka je Sokoto, ka je Zaria, ka je Agadez, ka je Bamako, ka je ina har da Alƙur'ani. Ba ku taɓa gamuwa da ɗaya daga cikin karatun Alƙur'ani ba. Kawai ɗan iska, ɗan ƙwaya. Riba bi ake ci da shi. Na farko zai kassara al'ummarsu da yankinsu. Na biyu an ɓata rayuwar shi, shi ya sha ƙwaya. Na uku ya ci ma musulunci mutunci don da sunan addini. Amma na rantse da Allah, da Faransa da Amerika da Turawa da 'yan siyasanmu da suka gayyace su, sun san wannan mutanen ba musulmi ba ne. Ƙiyayyarsu da Annabi Muhammadu ita sa suka ce musulmi. Sai an ce musulmi 'yan tada ƙayar baya. Kuma na rantse da Allah, yanzu a nan ba mu ne musulmin wace baya, mu ba mu ma da kai. Kai ne kake da kai, mu ban mu ma da ita. Bare mu tada ta, ban mu ma da kai. Mu wannan jaraba ba mu san shi ba na a kashe mutum, a sa bam, a yi kabara, sai da ku da 'yan demokuraɗiyya kuka zo kuka shimfiɗa demokuraɗiyya, kuka gayyato 'yan uwanku shaiɗanu Yahudawa suka shigo cikin ƙasanmu, suka sace arzikinmu, suka raba kawunanmu, kuka kawo jam'iyyun siyasa. Ku yanzu 'yan siyasa Nijar ba ku jin kunya da Allah. Daga conference na mace jaraba ce ba kuma ƙasar nan ba. Kuka kawo jam'iyya, kuka yi jam'iyyu tara, ana muku waƙa aka ce jam'iyya tara duk ta dace, ta haɗe bisa gaskiya, bisa ƙarya kuka haɗe. Sai gashi ba a shekara 3 ba duk kun ƙaryata kanku. Kuka ce duk duniya ba mai gaskiya sai ku, ba macuci. Kuka ce sai sojojin Nijar, sai polisan Nijar, sai jandarmomin Nijar, sai sarakunan Nijar. Kuka ce su ne haɗarin al'umma. Babu mutumin da a nan bai kuka sa, babu wani mutum a nan ƙasar Damagaram ko a Maraɗi ko a Tawa ko a nan wanda ba ku sa bai zagi sarkin shi. Har yanzu shaggu kuna gaba da sarakunan matsiyatan banza, matsiyatan wuhi. A nan garin, a nan ƙasa, aure nawa ko kashe? Wane yana MNSD, wane yana AFC. Ku haɗa faɗa, matar ta rabu da mijin, aure nawa kashe? Mutum nawa kuka tsiyata? Rigima nawa kuka haɗa? Wa da ƙane nawa kuka ka gaba? Kuka koma kuka wata gamuwa ta mutsiyata. Shi ba ku haɗu ba a arziki sai da ba'are ya zo ya share ku, sai ku koma kuka sake haɗuwa ku biyar. Kuka ce yanzu kun gane gaskiya, ku za a yi tahiyar gaskiya. Kuka yi ta ƙulle-ƙulle, kuka yi ta ziga 'yan ƙasa lokacin ba su yi da fahimtar ku ba. Suka ƙi bare duk alherin da ya ka gane bare fa da ya dawo da Cana, wannan diflomasiya da Cana bayan ku kun kore ta, kun kate wan da ya dawo da Cana ya ce to bonus ɗin da za ku bani shine a je a mini binciken ruwan Damagaram, wannan matsala ce nake so in ga ta mutu. Amma da ɗan Damagaram ɗin, da ɗan Maraɗin, da ɗan Tawar, da ɗan Talabirin suka yi tsaye suka ce in dai alheri ne zai shigo Nijar ba su yarda ba. Wallahi suka kashe bare. Aka komo Tanja ya kama ya ɗauko gyaran ƙasar nan, kuka yi zumbul, kuka koma Abuja, kuka ce wannan zai kawo. Faransa ta ce muku wannan alheri zai kawo, ku haɗu ku ziga da talaka suna sauraron ku, ku ziga su. Kuka ziga su a lokacin nan ba su yi da gane ku ba. Ana muku hannunka mai sanda, ana ma talaka hannunka mai sanda. Kuka zo aka ma Tanja juyin mulki.
Kwana bai hiba 10 da juyin mulkin Tanja, sai ga Faransa tana cewa tattalin arzikinta yanzu a wannan abin a garanti na zinari tana ƙasa ta shidda, ita kuma ta da ko giram ɗaya na zinari a ƙasarta. Dukkanin zinarin da Tanja ya sa aka tona a Sabira ce ku kuka sace kuka tura ma Faransa. Shi wanda ya wannan karan aikin ya zo ya lalata Nijar mai da ta baya, sai aka mashi wata gala. Amma Allah bai ƙyale shi ba daga da ya sarke ta da kanshi. Ku kuma sai Allah ki kashe ku, domin yana so nuna ku ba mutanen kirki ba ne, ki kashe ku ya ƙyale ku. Aka zo aka ba ku mulkin, kuka hau duk abin dala 100 lokacin nan kartu wannan da ake in baka da karta taron la 100 ce, ya kuma ta 300. A ruwa kuka ƙara, TVA ta wuta kuka ƙara, mai kuka ƙara, kaza kuka ƙara, kane ne kuka huto ma da wata dokoki menene ta finance. Kuka ƙara ma talakawa kuɗi. Kuka haɗe kai da kamfanonin ƙasashen waje suke ɗiba arzikin Nijar, Nijar tana cikin talauci. Duk wannan bata muku ba, aka ce to yanzu kuma ku kawo sojojin ƙasashen waje, ku gama kai da ƙungiyoyin su UZ da Red Cross da waye da waye su zo muku da makamai su raba ma 'yan ta'adda. Yanzu 'yan Nijar ɗin ma a fara kashe su. Aka yi ta kashe mutane, aka yi ta kashe mutane. Hankalinku ya kwanta, Najeriya ta kuce, Nijar ta kuce, Mali ta kuce, Allah ya wargaza Mali ta huta. Kuna ganin dan hutan Mali ba kawai mace za ku iya murƙushe ta. Allah ya taimaka Burkina ta tsallake. Kuna ganin tunda kuna da Nijar da Najeriya za ku tsallake, za ku iya huta, sai Allah ya ka hutan Nijar. To he kuka he ita ku ba ku gane ba, uwar gidan ta gane an fara shiga danja. Ita ce to aje ayi yaƙi. Ku tahi ku yaƙi, abin nan fa sai da yaƙi. Aka zo yaƙin ya ƙi yiwuwa. Mu kuma Allah ya haɗa kan al'ummar Nijar ba bambanci na addini ko na ƙungiya ko na gari ko na jiha ko na farti. Mutane kaf al'ummar musulmi sama da miliyan 27 cikinsu banda 'yan siyasa wanda ba su kai ba mutum 20,000 a ƙasar nan. Su kaɗai suka ware kansu suka ce su ba za su roƙi Allah ba. Aka yi ta addu'o'i, aka yi ta addu'o'i, a karanta Alƙur'ani, a yi sallah, a yi ƙunut, a sabke Alƙur'ani, a yi wane ne, a yi waye, ana Allah ka ba Nijar zaman lahiya, Allah ka kama Nijar sabon arziki, Allah ka taimaki shugabannin Nijar, ka yi riko da hannunsu, ka ba su ikon yin ayyuka na alheri, ka kare su daga maƙiyansu. Ba haka aka yi ta yi ba? Har yanzu kuma ana yi ko? Aka ce ya Allah, duk inda maƙiyin Nijar yake, Allah ka yi masanin shi, Allah ka wargaza shi. Ba haka aka yi ta yi ba? Mu muna jira mu ga amma Alasan wata da juyin mulki ko tuni ba, Allah ce ba ta nan ba zan fara. Su ai ba juyin mulki za a yi ba, kama su za a yi a hannu da hannu. Da Allah ya tashi, abin da ba a taɓa ba shekaru 150 da suka wuce ba a yi ba. Amerika da Tarayyar Turai a samu saɓani, ta huta daga OTAN, ƙungiyar tsaro ta NATO, ta wargaje, ƙungiyar kiwon lahiya WHO, Amerika ta ce ban ruwanta, ƙungiyar taimakon 'yan sida ta janye kuɗinta, ƙungiyar taimakon 'yan luwaɗi ta ce na janye kuɗina. Amerika Allah ɗora mata baƙin talauci, in ta ci gaba da wannan to za ta talauce. Sai ta hango da a yi wancan babban nai gara ta fasa mulkin duniya, ita ta riƙi ta tsaya da ƙafafuwanta. Yanzu Amerika nafsi nafsi take. Shi kuma duk inda ka ji ana nafsi nafsi akwai tubular sara'ira a cikin shi. Da suka yi ca suka ce Amurka ta ci amana su, wannan abu yana amfani da alwahi Amurka, he ita gwamnatin Amurka ta sa sanata ma'aikacin gwamnati ce i bayanin wai da shi wannan abin ma me kaga Allah ya matsa su, sai ce wannan abin muna tura shi ne dan a yi yaƙe-yaƙe da ta'addanci. Sunan abin ƙungiyar raya ƙasashe ta Amurka, amma sunan ne a aikace ƙungiyar kashe ƙasashe ne ta Amurka. Yanzu da aka fara wani ga wani lauya, ai wannan zahiri suka yi don su kare kansu, yanzu ka ce to za su huɗu kwanti ɗin da suka zuba kuɗin da wanda suka ba kuɗin. Kaga sarkin gargajiya zai shigo, gwamnonin jihohi za su shigo, manyan sojojin da aka yi badakalar da su za a ji sunansu, shugabannin ƙasashen da aka yi badakalar da su za a ji sunansu. Yanzu kaga in an ji sunansu, daman me riƙe maka Azzalimin banza, bayan kame da wani maraya, kame da wata mata gwabruwa, kame da wata tsohuwa, ka kashe mata ɗanta. Ana tirmiɗiɗi malam na karɓa koko da ƙosai, aka matse wata mace da ƙyar aka samu polisai suka ɗauko ta. Ana ce mata, baiwa Allah, me kai? Ta ce, to kaga wannan yarinya da kake gani, na zo mun su mata da ita, ɗana ɗaya lak ne soja a nan Nijar fa, an kai shi an halbe shi. Wannan abin ban ni da mai riƙin daman shi ne wannan, kuma ɗiya shi ce ɗaya tak da bari a duniya. Ni da ita ma gara wurin kunu a tattake mu. Irin waɗannan su yi ta Allah ya saka ki tamanin ka zauna lafiya. Dan ku ba ku san Allah ba, ba ku yarda da Allah ba. Mutanen banza, mutanen wuhi. Nan kuka zo musuluncinku na ƙarya, fasikan banza, maƙaryata, azzalumai, maciya amanan mutane. Nan kuka zo Conference National, ido tsuru-tsuru, marasa kunya, kuka ce wai Ƙur'ani ba yadda za a yi addinin musulunci ya zama addinin ƙasa. Ku wannan koma baya ba kwa cikinta. Ai yanzu ku Allah ya maida ku, yanzu Ƙur'anin gashi ya yi gaba, ku kun yi baya, tsinannu. Wani daga cikin ku ca yayi, wai Qur'ani kuke so mu yi amfani da shi a Nijar? Eh, yayi dariya, yayi dariya, da ya kare ce, to yanzu mu a nan Nijar, in ka je bola nan gaba, in kaga guntayen takardu, kashi 70 cikin 100 guntayen takardun na Alƙur'ani ne. Allah bai kai Ƙur'ani bola ba, amma shi sai Allah ya haukatar da shi. Ɗan rajin kare demokuraɗiyya ne, wani babba ne a nan ƙasai. In ya haukace, in ya ciro, sai ya zo bola, kuma komi ka sa mishi, he mala'iku su karya abin, sai su ce cire ka je inda kace Qur'ani zai je. Sai ya zo bola, he zamani ana haba honorable, haba ran kai daɗe, haba ya excellency. Babban nan boko ne, yana ji da Faransanci, a ce nan bola ne, ce hotel ce na kama. Aljani ya sawwara mishi ita a ɗaki da gado, shi ko bisa ruwa ne yake mai wari. Saboda ta yi Ƙur'ani zai zo nan, sannan ya gama wannan abin bai sha roman demokuraɗiyyan ba, Allah ya kashe shi. Kai ka san da inda ya je ba sa. Ko? Waɗannan mutanen Allah ya bar su yadda suka tsufa. Yanzu hedi ya bari sun tsufa, da suna 'yan shekara 40, sun ma al'umma shegantaka, sun cuci addini, sun bari an naƙasa addini, yanzu sun kai shekara 70 da wani abu gagi da kabari. Yanzu kuma duk wani abu na kunya da wulaƙanci, Allah ya cire ƙaunar da jama'a suke musu, ya sanya musu ƙiyayya. Maganarsu in suna yi gara haushin kare da ita. In ka kalli hotonsu, wallahi gara hoton gunki da shi, ba mai ƙamnarsu. He ‘yan ɗaiɗaiku tsiraru sakarkaru. Kaga dole mu gode ma Allah. Yau abin da aka ma musulunci wulaƙanci shekara da shekaru, sai gashi yau an ce musulunci shine addinin Nijar. A shine addinin Nijar. Ita Nijar ƙasa ce ta musulmi, saboda su suke da kashi 99.50. Sai ka tara mutum 200, sannan za ka samu ɗaya wanda ba, kaga rabi ne a 100. Shine kashi 99.50. To wannan lissahin ma shi ma na boge ne. Da Allah karmakallahu. Da Allah ina wani ɗan kwamin ɗin Guna? To ina ɗan kwamin ɗin Turmini? Eh? To da Allah a Turmini a cikin kaf, na san da can, ban san yanzu ba, garuruwa a Turmini inda ke da barima, barima 110 ne. Da Allah ko wani barima kwaɗe Kirista da garin Kirista ne? To ina take da kashin ɗaya? Mutumin ɗaya a ina yake? Zawai? To da Allah ina ɗan kwamin ɗin Washa, ya gwada mana ɗaya. Ina ɗan kwamin ɗin Albarkaram, ya gwada mana ɗayan. Ina ɗan kwamin ɗin Damagaram Takaya, ya gwada mana ɗayan a garinsu. Ina na Muwa? Ina na Kanyar Wame? Wannan nesa nesa da ke faɗi wa. Ina ‘yan kwamin ɗin wannan Hamdara? An samu? To mu zo nan kusa, a Gafa ta an samu? Ba an samu ba. To a Take ta an samu? A Kance? A Magariya? A shiga ga ɗayan ma baƙo ne.
Amma mu mun yi adalci mu ƙyale shi, ba mu hana ba ya zama ya addinin shi, amma musulunci shi yake da al'umma. Kuma ka san wani abin mamaki? Ka san in farin ciki yayi yawa har sai ka ga da magana, kamar yadda in bakin ciki yayi magana sai ga da magana ko? Wai mu abin da za ka ga duk sati biyu mun yi shiru, gaza magana ne muka yi da rigimar da take tsakankanin Turawa da Amerika ce za mu yi murna, ko da dawo da Nijar a cikin ƙasar musulmi za mu yi murna, ko kuma da karewar uwayen gidan mutsiyatan demokuraɗiyya. Abin ne Allah ya haɗa mana farin ciki ya fi 40. Yanzu ya wuce mu murna, sai dai kawai cikin dare mu tashi ma Allah sujada mu ce Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Kuma ku ci gaba da addu'a, har yanzu ba a ƙare ba. Duk wanda yake nihin ni da ɗiyana ku bani ci da shana, ni ne kaɗai bana san in ji yunwa, amma dangina na wajen uwa na wajen uwa duk su mutu da yunwa. Yace yanzu wannan he ni na ce muku mahaukaci ne, shi zan gayyata? To in na gayyace shi, ni ma abokina ne da manufa irin tashi. Yace shugabannin Afirka 'yan demokuraɗiyya shi a mahaukata ya ɗauke su, domin ya ce duk abin da mahaukaci yake hadda ƙari sun yi. To wai da wannan za mu ji daɗi, mai gidanku ya ce mahaukata ne. Kuma mu da mun da Allah mu sha bace mahaukata ne, mun sha faɗi ko? To mai gidansa ya zo gaskanta ne ya ce mahaukata ne. Nan shugaban ƙasanmu na Nijar mai albarka ya ce Najeriya take ɗaure ma ta'adda gindi. Mutanen Najeriya suka yi ta, ai ba annabi ba ne, ai ba waliyi ba ne. To na ji ba annabi ba ne, gaskiya ne, ba ma'asumi ba ne, gaskiya ne. Cewa ba waliyin ba ne maƙiyin Allah ne? Nan ƙarya ce kake. Domin mu ba mai san mu ce waliyi ne kai tsaye, amma kuma kai baka saka ce ba waliyi ba ne. Musulmi ne kuma musulmi ba ne? Na yi ƙalubalen duk wanda yake ƙasan nan ya kawo abokin shan giya Abdurrahman Tchiani. Ku kuma a kana ku? To mutumin da zai yi sallah baya shan giya, to ya kama karuwa Abdurrahman Tchiani. To mutumin da Allah ya yi wannan a matsayin shi da musulmi, ka ce mun yarda ba ma'asumi ba ne, mun yarda ba annabi ba ne, ai annabawa sun kare. Amma yan Allah yana iya ba shi hankalin talakawa sama da mutum miliyan 100 saboda shugaba ne. Na biyu kuma shugaba ne mai adalci, dan kai ka ce ba adali ba ne, mu da muke cikin ƙasai mu muka ce adali ne, mu ake ma mulkin, kai ba kai ake ma ba. Magana ka miye bambancin ta da rashin hankali? Kai in ka ce maci amana ne, mu muka ce a'a mai amana ne, da mu da kai wa za a gaskanta? Mu ake ƙasan mu yake, a ƙasan mu yake, mu yake mulka, mu yake wannan ɗin shi ko? Idan wuya ce mu ne muke ji ba kai ba, idan daɗi ne mu ne muke za mu ji da farko kafin ka. Sai mutanen Nijar kaso kusan 95 suka ce wannan bawan Allah ya musu adalci. Kuma kun hangi adalcin sanda ake ƙara kuɗin mai a ƙasarku, shi yana ragewa a ƙasar shi. Sanda ake ƙara firin abinci a ƙasarku, shi yana ragewa a ƙasar shi. Sanda komi ya hauhawa a ƙasashenku, shi yana ragewa a ƙasashen shi. Sanda ake kashe mutanenku, sojojinku ba sa yin komai, shi kuma bai bar ba ɗan Nijar mutum ƙwaya ɗaya a hannun ɗan ta'adda, kuma ɗan ta'adda yana Nijar ya raƙaice yana waya ya ce a ka kuɗi. Billahi da ba mutum ba, ko akuya ka ɗauka ka koma gehen ƙasar Nijar ka ce mai akuya ya kaji kaya karɓa akuya shi, billahi lazi sai an tura maka rundunar soja saboda akuya. Dan mu akuya ma tana da daraja ta dan ta ɗan Nijar ce, ta samu daraja saboda mai ita ɗan Nijar ne. Shugaban mu ya hana a sace mu, ya hana a yaƙe mu, ya hana a wannan ɗinmu, kun ɗauko kashe mu, ya hana, ya hana, ya hana, ya hana. Saboda ya saba ma demokuraɗiyya, in yi alheri ba ku haɗi, in aka yi wani abu wanda ba ma sharri ba ne, ku dai shibiya kuke so ta sai ku yi magana. Yanzu duk wani taron da aka yi da irin abubuwan da aka zayyana, wani malami kaji ya yi magana?
Wannan malaman da suke tababatu, an yi kaza, an yi kaza, abinda bai sani ba. Har wani sakare yana cewa yanzu shi wannan mutum ƙasashen ECOWAS ga baki ɗaya sun bata da shi, yanzu manyan ƙasashen ECOWAS irin su a Kamaru. Baka ce aka baka kai ke da wawa ne ba, kamar sun ba Afirka ta Yamma. Saboda tsabar da ya ce bai san Kamaru ma ba Afirka ta Yamma ce. Amma ya kawai lazimi ka ai kaza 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 kaza, wai zai jawabin Niger, kun bai ma san ba su waye mambobin ECOWAS ma, bai ma san su ba. ECOWAS din bai san ta ba. Yanzu yana so ne kawai ya burge su Tinubu. A ji shi ma ya yi zahi, ya wulaƙanta Nijar da yake kuka ce mai daɗin hawa. To kun yi wulakanci sai ni. Wani ma in ka ji sai za ka yi idan an zagi shugabannin Nijar kamar Allah aljanna yake badawa. Musulmi ne mu, ba kafirai ba ne, ba fasikai ba ne, ba inda muka ci amanar wani. Wani yana ta ai mai gidan shi ya ɗora ma bindiga ya ce tsamna ya kai na shi a ƙasar ku mutum da aka ɗora bindiga.